Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban zaure, a wannan babban makaranta ta wannan rayuwa, wanda kuma kai tsaye ake tattaunawa akan matsalolin rayuwa don ganin an gudu tare an tsira tare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Ka kuma ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye tare da abokin tiri-tiri
Hamisu Musa Sidi.
Na'am, tuwala Hamisu, yau ma gashi mun ƙara dawowa, kuma kamar da al'umma suka sani wannan shiri ne da ake tattauna akan abin da ya shafi rayuwa ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma kamar yadda nake faɗe, shiri ne mai taken gyara kaka wanda baya taɓa zama sauke maraba. Shiri ne da ake gudanar da shi domin a gyara abubuwan da suke na kuskure, ya zama na al'umma sun fahimta kuma an inganta su, waɗanda sai kuma masu kyau ya zama na an ƙara ƙaimi a kansu. To da haka wannan shiri kamar yadda aka ji jiya, yau ba dai muna tare da manyan baƙi kuma wanda suka ƙara shigowa domin ci gaba da tattaunawa akan kasan dai matsalolin da muke tattaunawa. Muna tattaunawa ne akan yadda 'yan mata ya zama na an yi tarbiyyar su tun kafin a kai su ɗakin mazajen su, wanda mun gani cewa kusan ana ta samun matsaloli na mace-macen aure, kullum a rasa gane me yake faruwa, wanda wa'annan manya-manyan malaman mu da suke shigowa sun shigo ne domin su ba mu gudunmawa. Suna sukan gabatar da abubuwan su a ɓangare guda, na ce to ya kamata su shigo Su ma su bawa mata na gida iyaye, tunda iyaye ne su ma, su ƙara gaya musu yadda ya kamata su dage akan ƴaƴayensu mata don ganin an gudu tare an tsira tare. Kamar da aka sani, akwai ƙungiyar Markaz Khulafa'ur Rashidin tare da haɗin gwiwar Amwa, wato matan musulmi Amwan ko?
Y.
Eh, Amwan.
Y da Y da I a ƙarshe.
Da Y? Eh, Amwan, Amwan ne, eh, matan musulmi na Afirka. To kamar yadda na faɗa dai ɗin hakan yake. Kuma sun shigo ne a jiya mun kasance da ita kanta Hajiya Baraka, wadda ta fito da abin da ya faru tun a farko, kuma yadda ya kamata ta ce iyaye su ne makarantar farko ga yara. Duk da cewa wani lokacin in kai tarbiyya akan samu ƙawaye, akan samu iyaye da suke iya ruguza tarbiyya, wanda kuma wannan matsalolin su ne suke haifarwa da su kansu 'ya'yan matsala idan sun je gidajen mazajensu. To Malama Baraka, mu ne miki barka da shigowa wannan shiri mai albarka a karo na biyu. Ina ga da ke za mu fara saboda ki kai mana ɗauraya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kin ga wani abu da kika ce baraka, kuma wannan shiri mai albarka.
Baraka ga albarka. Eh, sannan ka san a hannu guda kuma yau din ma muna tare da Hajiya Sa'a na Ta'ala Kurawa, wadda ita ma uwa ce a cikin wannan shiri, ko in ce a wannan duniya, wadda take ba wa iyaye gudunmawa. Mu ne miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kafin in ce wani abu a bayanin da aka yi a jiya, Malama Baraka, kin yi bayani akan abin da ya shafi iyaye, yadda ya kamata a ce sun kula da nauyin 'ya'yansu, kuma kin yi magana cewa akwai tarbiyya da za su iya samu yaran nan a wurin iyayensu, wanda ba sai ka ce wai wane yi kaza ko bar kaza ba. Har kika yi mana wato kwatance na cewa ita uwa idan ya zama na cewa tana da kyakkyawar alaka da mai gidanta a gida, to su waɗannan 'ya'yan abin da take shi za ta ɗauka. Wanda ragowar abokanan tafiyar taki na jiya irin sa Malama Maryam su ma sun yi bayani sosai na ganin cewa idan uwa aka kasance ba ta da tarbiyya, tana faɗa da mahaifin yarinyar, ko tana gaya masa maganganu marasa daɗi, ko ba ta iya girki akan kari, ba shara, ba kwalliya, ba lafazai masu daɗi, wannan yarinyar shi take kallo har ya zama na cewa ita ma ta ɗauka. Za ka ga an yi mata aure, sai ka ga wannan abin da ta ga ana yi a gidansu shi za ta je ta ɗora. Kin yi jan hankali sosai, ban san wace ɗauraya zaki ba kafin mu mika abin magana ga Hajiya Sa'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malama Asma'u, kamar yadda jiya muka tattauna akan wannan maudu'i na tarbiyyar 'ya'ya kafin aure, kamar yadda jiya na gaya miki, uwa ita ce makaranta, wannan kuma haka yake, kuma muna kan bakanmu cewa uwa ita ce makaranta, saboda zaki haifi 'yarki tun tana shekara 1, kamar yadda jiya malama ta faɗa, daga ciki zuwa reno zuwa shan nono, kina renon 'yarki har shekara 18 ko zuwa 20, 25 ma kafin ki aurar da 'yarki. Dole abin da take gani a cikin gidan da shi za ta yi amfani. Ko da yake akwai ƙawaye masu rushewa iyaye tarbiyya a waje, muna samun wannan da yawa. Akwai yara masu taurin kai wanda gaskiya akwai iyayen da suke ƙoƙarin jajircewa akan 'ya'yansu, amma idan suka samu 'ya'ya masu taurin kai, ba sa kallon ma abin da iyayensu suke yi, sai suna ganin abin da iyayensu ma suke kaman ƙauyanci ne ko kuma abubuwa na da. Duk akwai iya 'ya'ya irin wannan, suna ɗaukar shi abu kaman abubuwa na da ya wuce, ke yanzu zamanin nan ba shi ya kamata a yi ba mama, ai zamanin ku ya wuce. Akwai 'ya'ya masu yin wannan.
Suna faɗe ma sosai.
A ce wai zamanin ku ne ya wuce.
Mu ki ban mu mama.
Mu yi namu na zamani. To ki ƙoƙari ki kau mata da wannan tunanin.
Wanda wataƙila na ƙawaye ne.
Wanda wataƙila na ƙawaye ne ta ɗauko. Ai ƙoƙari uwa ta ƙoƙari ta jajirce ta kawo mata da wannan tunanin, ta nuna mata kuma inda zai taimaka mata akan kawo da tunanin ke abin da kike yi a cikin gida. Zai ba 'yan nan ƙwarin gwiwar kawar mata da tunanin.
Tunda ke ga wanda kike na zahiri.
Kamar yadda na faɗa, na ce in ta balaga ki mai da ita ƙawarki. Gashi tana gani a aikace, gashi kuma kina furta mata. Tana ganin shi, amma in aikin ki daban, furcin ki daban, ba za ta ɗauka ba.
Gaskiya.
Saboda tana ɗaukan aikin ki Ya wuce na da ne.
Inda ko a makaranta kin ga ana yin practical.
Ana yin practical.
Wanda kowa idan aka yi masa ya fi ɗauka.
To wannan practical din a shekarun nan har shekarun balagarta har zuwa gidan miji, ya kamata practical ɗin nan a ciki za ta yi. Ba zai yiwu a ce kin rusa tarbiyyar yake a wurin abin da kike wa mahaifinta, kuma lokacin aure ya zo cikin kwana 30 ko 40 ki ce wai a kawo mata da tunanin a nuna mata yadda ake zaman aure.
Ha ki taro mutane a ta mata nasiha.
Ki ce wai a wannan lokacin kina neman wai ta kau da kanta daga cikin wannan abu ta gani ko ta ji, ta koye shi dole ba za ta iya ba.
Uban miji. Haka.
Ai haka ba kaman ba a mata adalci ba. Ke uwa kina kan waya, kina kan waya,
Haka ake ho yanzu.
hankalinku gaba ɗaya baya jikinku har sai lokacin girki ya wuce ana sauri, sai ka ce kunna wuta, in bata kunna da wuri ba kina zagin ta, tana ɗaukan zagi na kina wannan sauri sauri, abinci bai dahu ba, abin haka za a yi shi ba abu buga abinci za a ɗauka kan waya.
Sai ana ƙoƙarin tashi. Wani lokacin ma an ɗora za a koma wajen kan wayar.
To ita ma yarinya in ta aure ina ce haka za ta ɗauka, amma ta ga uwa ta kawo da kanta daga kan waya har sai ta gama abin da take cikin nutsuwa. Kina kiran yarki cikin nutsuwa, cikin girmamawa, kina sa ta abu cikin girmama uwa tana yi. Kin gani mahaifinki yana buƙatar abu kaza, shi ya kamata ki abu kaza, ya kamata mahaifinki na kaza, ta yani taimaka min akan mahaifinki mu faranta masa rai. Kina nuna mata irin wa'annan, kina kawo mata da tunaninta ne. Wata uwar ma bari in gaya miki malama Asma'u, rigimar da suka yi da mijinta ma sai ta gaya wa yar, babanku ne bata min rai, babanku ne bata min rai jiya.
Kamar yadda kuka faɗa ya ɓata mana. Ga faɗa. Ba shi da faɗa ba ya son zuwa.
Jiya kaza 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 kaza.
Bai baya wa duk ai ta hira da
Akan maganan kuɗin cefa ne malama Asma'u, ya kamata iyaye su dinga, mu dinga yi maza ma uzuri. Shi yasa aka ce a dinga neman kuɗi. Yau misali, ban ce a'a maza ba mata ba sa ƙoƙari akan gida ba, ko kuma maza ba sa ƙoƙari akan gida ba, a'a duka a tsaya a yi auna.
gida ba.
Albashin mijinki 20,000 ne malama, ciki zai fidda kuɗin motar da zai dinga zuwa aikin nan na kwana 30 kafin ya ɗauki wani. Auna ki gani, zai sai miki shinkafa ku biyar ne ko shi da shinkafa kwano 5 zai muku wata. Za a baki kuɗin cefane da zaki sarrafa wannan shinkafan har wata. Za a biya kuɗin makaranta. Idan haya yake yi zai biya, zai ajiye wanda zai biya haya a shekara. 20,000 kika yi lissafi shinkafa kaɗai zai isa.
Gaskiya ga tsadar rayuwa.
Idan kika zauna kika yi wa aiki zaki wa miji adalci. Wanda ya baki ɗin mun san ba zai ishe ki ba, amma ki ƙoƙari ki kwantar mata da rai yadda in yana baki 2,000 in ya ji daɗi gobe zai ƙara miki 500. Saboda jin daɗin abin da kika mishi. Ƴan kuna kun ga kuɗin nan baban ku ba isan mu yake yi ba, in ya baku ba isa zai yi ba. Haka nan za mu dage mu nemi kuɗi, mu yi kaza mu yi kaza, mu taimaka masa.
Taimaka masa.
Ita ma in ta aure haka za ta taimaka wa mijinta.
Dan wani abu da ke adana kike wa kike to fito da shi ne da ki taimake shi.
Haka ita ma za ta taimaka wa mijinta. Amma in kina cewa kuɗin cefanen nan fa kullun ƴarki tana jin kuna rigima da miji akan kuɗin cefane, ita ma ta ce gidan miji dole ta rigima da mijinta akan kuɗin cefane, saboda ta ga ita ma uwarta bata ɗauka ba.
Ba ta yadda bai ta ma.
To ta ya za ta ita ta ɗauka?
Haka.
Ba za ta ɗauka ba. Kamar yadda jiya na kawo miki misali, dawa ce aka kawo yarinya, shine ƙarfin sa, ya la'alla shi ya noma. A lokacin da ya ɗauko dawa nan ya kawo, bata uwarta ma bata taɓa ganin ta yi tuwon dawa ba, nan tana ita ko bata iya ba,
Kin gani? Ya kamata ma iyaye su riƙa siyo dawo ko da ba a yi a gidan ta dai koya.
ta je koya, saboda shi ne watakila mai sauƙi da su masaran nan.
Tunda ba ta san da ta yi ba.
Amma ta kawo, ya ta ɗauki waya ta kira uwarta, ni mama wai tuwon da wai garin dawa aka kawo, garin dawa ya kawo. Uwa, idan uwa ta gari ce, amsa da za ta ba yar za ta gamsu. In ba ta gari ba ce sai ki ta ce dawa ya ko ni uwa ki na tuka tuwon dawa a gidan nan, balantana ke yaya zai mana haka?
Ya baranta na ke da ƙuruciye.
Sai kin karyar mata da zuciyarta.
Kin ga to ke me kike so ki gani dama dawa ki kin ga mata albarka.
A to dawa, amma kuwa ni da na samu ma mahaifinki na kawo mana dawa, ai da na ji daɗi. Saboda shi dawan nan shi yake kaza, yawa ƙara lafiya, yana ƙara kaza, ya dan ki karɓa abu wurin surkai ba, babu kyau ba, ni ma da na ci tuwon dawan nan naki. Sai ki ƙarfafa mata gwiwa ta san cewa ashe mijinta abin arziki ya kawo mata, ba abin tsiya kawo mata ba. Amma yanzu ba da ba sama'u a da idan aka aurar da yarinya ba a huta ba fa. Daban da yanzu da in a'a in kika kai yarke sai kice na huta, din na aurar da ƴaƴana na huta.
Lokacin aka fara. A ke ki koma ki kwanta.
To iyayen da ai bibiya ake.
Ajiya ya zaman yake ciki.
A ɗan garin masara, ɗan daddawa, ɗan kukan miya, da sallah ai wa ƴaƴanki ɗinki, a miki ɗinki, azumi a kai miki kayan azumi, hatta kwanukan cin abinci miji uwa ce za ta yi miki, duk azumi a canja miki komai, baki huta ba.
Su suke kaiwa la'ai kukan miya. Barkono. A canja.
Kayan miya idan za ki tafi gidan ƴarki kina riƙe da shi a hannunki,
Saɓanin na yanzu zira kike ta je ta ɗebo miki.
jira kike ita ta kawo miki. Ya za yi a zauna lafiya?
Gaskiya ana tsitsi.
Bibiya ake yi, in ƴaƴanki biyar da sallah sai an musu ɗinki. Amma yanzu fa ƴaƴan masu suke zuwa ce yanzu ki duba ba malama. Idan ki je wurin masu kayan miya, amare zaki tarar suna bin layin kayan miya.
Da markaɗe.
An da ko ba ina ake yi.
Nama ne wajen me ana ta kwaina ne.
Kalamin da ba ta yi wa miji shi za ta haba mai kayan miya, haba ɗan kyauta mun mana, ana karya murya.
Ba ta yi wallahi. Sunan yayana ne.
To haka dai abu ya tari ya ji gwalgwale da mu iyayen muna kallon ƴaƴan suna yi ma ba ma iya hana su.
Ta. Allah ya samu dace. Masu sauraro, shirin wannan rayuwa, bari mu je kafin mu je ga sashen mu na talla, bari mu mika abin magana ga ita kanta Hajiya Sa'a na Ta'ala Kurawa, wanda ta ji fashin baki da ita kanta Malama Baraka ta yi akan batun da muke tattaunawa. Ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci, muna magana ne akan makomar 'yan mata idan an musu aure, yadda suke gudanar da rayuwarsu, zamantakewa auren su, yadda auren yake taɓarɓarewa. Shi ne ya sa muka zo domin a ja hankalin iyaye su ƙara kula da 'ya'yansu mata, su ƙara ba su tarbiyya, kuma an ce da na gaba dai ake ganin zurfin ruwa. Hajiya Sa'a, a karo na biyu barka da sauka.
To barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kin ji batun Malama Baraka.
Naji.
To ban sani ba kowace ɗauraya za a yi akan iyaye dai da muke ta iyaye, sai dai ku yi haƙuri tunda dai yau dai gaba ɗaya bulalar.
Gaskiya ce guda ɗaya.
Gaskiya.
Allah shine ɗaya. Saboda da can mu ma iyaye musamman mun ji daɗi.
Sosai.
So saboda haka idan muka ce ba za mu yi ba, mun zalunce su. Shi yasa rayuwa take lalacewa. Wato hajiya, tun farko tun asali lalle daga gida ake barin abubuwa. In ga na ɗaya wajen auren a da iyaye yawanci su suke nema maka aure. Ko kuma idan cewar ma tarbiyyarka da halayenku da waɗansu biyun gidanku shi yake sa waɗansu hango su ce bari mu je mu nemo ɗan mu aure gidan wanne.
A nemi iri.
Saboda me? Saboda a nemi iri mai kyau.
Haka.
To amma yanzu wannan abin sai ya tashi. In kaga an yi haka sai dai mai kuɗi da mai kuɗi sun haɗu a gida ko a wani waje, amma talakawa dai yanzu ko matsakaita ba a fiye yin irin wannan ba. Sai ka ƙyale sai ta je ta gamu da saurayin, an gama labari da shirme, sai ƙarshe za a zo a gaya maka. Bai zo ya nema a gurinka ba, iyayensa ba zo, iyayensa ba sani ba, naki ba sani ba, sai da ƙarshe tukun za sun gama abin da suke ba za zo a gaya Sun haɗa kansu.
Sun haɗa kansu.
Kuma ƙarshe je ka bincika su, in sun ce soyayya, in kin tambaye su ma mai ce soyayya babu santa ba.
Gaskiya ne.
Soyayyar ƙarshen ta ta zani ce ko ta kwalliyarta ko ta irin kamanninta. Bakin da ka riga ka je gidan kaga aka sun wannan, to sai aure fara gurgujewa.
Tunda wani abu ka kalla dama.
Yawwa, ita kuma tana kallon wani abu ita ma.
Ita ma duk kallon kallo
In ta ga ba haka bane, to sai aure ya fara rushewa daga nan. Saboda tun farko ba gina shi akan gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Su kuma iyayen su abin da suka ɗauka, 'ya'ya sun zame musu ƙaya.
Allah Allah ake.
Bakin da ba a tsayawa a bincika a jira a ga an samu mutum nagari mai inganci da family mai a ce a dai da fata ta tafi dai a ba komai dai na ai yafi zaman gida.
Amma idan ba ta yi aure ba ki ji ana wai Ki ana ta yi sa'an miji saboda abin duniya.
So idan an je kuma a zo a yi ta samun matsala.
Haka.
Kin gane? Sannan na biyun su shi kuma yaron, maimakon iyaye su zaunar da shi su gaya mishi ya da matar wace ma zuwanci matar wa mata zama abokiyar gaba da matar dan uwanta. Saboda haka iyaye matan yayya su gaya maka gaskiya idan an yi auren na fa gashi gashi gashi, wani lokacin tsofaffi su gaya maka gaskiya. Auren nan fa ibada ce.
Na'am.
Ba auren fim za ka yi ba, ba auren littafi za ka yi ba, aure za ka yi na reality, aure na gaskiya da gaskiya na sunna manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka aure ta don addininta, don nasabar gidansu, don saboda halayenta, so saboda duk wa'anda iliminta, to duk zaka iya aurenta saboda wannan. To yanzu kuwa sai ya auri zani da riga Idan ka aure ta a wannan kaga ka raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma ka ɗauke shi bauta ce ibada ce.
Da kwalliya. Wannan kwalliya ta zamani.
In ka ɗauke shi bauta ce ibada ce, duk wani abu da ka samu a gidan nan ba za ka taɓa yin da na sani ba. Saboda me? Saboda bautar Allah kake yi.
Haka.
Idan ita ma yarinyar nan a gidansa aka gina mata wannan, kin san me ya aure? Kin san hakkin da ira ta yi a wuyanki na addininki da al'adarku da mutuncin gidanku? To gashi gashi fa abin da Allah ya dora miki wajen kan haka aure. Kin ji kin gani kin abinta? Kina son zaki iya masa wannan biyayya da sauransu? Shi kuma kaga wannan naka ne, hakkinka ne wajen zama, tufatarwa, ciyarwa, kulawa da lafiyarta, In ta haihu kaza kaza, duk fa nauyin nan naka ne. Ka shirya hakan?
Saɓanin wasu ce kamar angwayen za a ɗaura auren ma ba sa gurin musamman abin haƙƙinsu.
Yawwa. Kuma kana da sana'ar da za ka yi ka ɗauke ɗawainiyarta?
Mm.
Idan fa kai auren na haihuwa za ka fara yi, kuma Allah ya ɗora maka kaza kaza kaza.
Haka.
To ka ga babu gaggawa.
Mm.
Dole ka san me Allah ya ɗora maka da sauransu.
Na.
Ita kuma ta san hakkin da Allah ya ɗora mata da wannan aure. Kuma in ta je ibada ta je yi, ba zuwa ta yi ta ci abinci ba, ba zuwa ta yi ta ga wani I love you jiga jiga ba, a'a, I love you ita take kanta da kanta. Soyayya take create, ba miƙe kafa ba.
Ba miƙe ƙafa ba. Mm.
Soyayya take yin kanta da kanta, baka sanya take faruwa ba.
Mm.
Me yasa iyayenmu na da mace za ta shekara 60 70 a gidan mijinta ba a taba jin kansu ba, kuma bata san shi ba, san ta aka haɗa auren.
Sosai. Mm.
An ce ga kani ga yayan kenan, ta ne masa biyayya a matsayin
Kuma ana yin saɓanin amma baki sake gane ba.
Ba za ki gane ba.
yaya, kin gane?
Ko sun yi ba a ganewa.
Gaskiya.
Ita kuma an ce ga kanwa kanan, yana ɗaukar ta a matsayin ƙanwarsa, yana rarrashinta a matsayin ƙanwarsa ce a gidansa, an gaya mishi.
Mm.
Kin gane?
Mm.
Sannan kuma ya ma a zuciyarsa an gina masa ga hakkinka, kai ƙoƙari ka sauke nauyin da yake kanka.
Mm.
Ita an gaya mata iyayenta sun ce ga fa abin da Allah ya ɗora miki da hakkin mijinki a kanki.
Mm.
Ita ma tana ƙoƙarin ta sauke nata. Ku nuna wa ƴaƴanku cewa kai ƙoƙari ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka, kar ka damu da me za ta yi maka. Ka sauke na a'a, kai ka sauke naka nauyin. Ke ma ki yi ƙoƙari ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki. To kowa so yake kyautata kowa saboda ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi.
Mm. Haka.
To kaga shine shi faɗa gaskiya da gaskiya.
Mm.
Amma ba an musu aure da je ku kashe kanku ba. Kuma in kin duba da idan an yi aure ba a barin ku tafi, sai an ajiye wani spare waje a gidanku.
Naku.
Sai an ga yadda kuke mu'amala, za ka iya riƙewa?
Sai da zaman ya kama kenan.
Hmm?
Sai da zaman ya kama.
Sai da zan ka sai an ga kun shekara guda ka iya riƙe gida, ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, to sai a ce to yanzu shikenan.
Duk da iyayen daɗin suna taimaka ma wajen ba da abincin da komai za ki ga ana yi.
Kwarai, sai a ce je ka can.
Ai abincin ba dai iyayen za su dinga ciyar da ku har sai kin haihu ma.
Mm. Mm.
To amma Hajiya baki san wani abu ba, iyaye maza ko iyayen miji ko iyayen mata.
Mm.
Su in aka kai ya gidan miji, ai iyayen miji ina ce su suke ci gaba da ciyar da,
Yawwa, na ɗauka iyayen mata.
Mm.
a'a, su suke ci gaba da ciyar da mijin da matar duka gaba ɗaya.
Yawwa. Eh, kuma kin san wani abu.
Mm. Shi sa ake cewa gidan ma gidan gandu ko
Eh.
To kin ga mutanenmu na Hausawa, Fulani, da Allah sai ya fiye min.
an haɗa su. Mm.
Abin da suka ɗauki aure, larura, liability Allah ya ɗora musu.
Mm.
Ba ibada ba. Ban san duk abin da su a duniya ba wannan shine halattacce akan sai na iyayensu ba.
Mm.
Sai su ɗauka wai liability ne, wani nauyi ne Allah ya ɗora musu.
To, bari mu je mu karɓi saƙon talla malama Sa'a kafin mu dawo sai mu ɗora.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zana zana, dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara, domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura.
To, madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, wannan babban makaranta, babban zaure, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ga wanda ya tara a daidai wannan lokaci. Muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi matsaloli na 'yan mata wanda suke faruwa tun kafin su je gidan mazajensu, wanda kuma aka yi ta ɗora alhakin kula da su akan iyaye, wanda su ne kamata a ce sun ba su tarbiyya yadda za su inganta rayuwarsu, domin in sun je gidan mijin nan ma su inganta rayuwarsu ta aure. Kuma a yau din ma muna tare da Malama Baraka da ita kanta Malama Sa'a na Ta'ala Kurawa, wanda kafin mu je karɓar saƙonni ta ne mana bayani. Kin yi bayani akan abin da ya shafi iyaye da kuma yadda auren yake da kuma yadda 'ya'yan ya kamata a ce an tarbiyyatar da su. Har kike ba da misalai cewa akan ware ɗaki Wanda in an yi aure a da a zauna a ga irin iya wannan ɗinsu, a ga cewa ka isa ka ma za ka ma ka iya riƙe auren, an kalli sana'arsa, an kalli nagartarsa, an yi wata da kin faɗi nagarta da yawa da ya kamata a ce an yi auren. To za a zauna a ga cewa to gashi an masa auren ma, to yaya zai tafiyar a wannan lokacin zaman da ake iyayen idansa a kansa, duk abin da ya mara kyau za su ce masa to ba daidai ba ne.
Haka yake. Duk idansu a kansa.
Ita ma yarinyar da an ɗauke ta ɗaya, za a gyara mata abin da ba shi ba ne. Kamar yadda kika faɗa, za a ce yayanki ne, kai kuma ƙanwarka ce, to har abada a haka zai ɗauka a yi ta tafiya. Shi yasa zaka ji ana yaya na yaya kaza, a zaki ga tamkar haka ɗin ake tafiya.
Haka yake, haka yake.
To yanzu kuma gashi abubuwan ya bambanta da na wannan zamani ya zo, kamar yadda Malama Baraka ta yi magana cewa da kansu wasu 'ya'yan, ban san ko zaki iya tofa wani abu akan nan ba, da kansu za su ce wai dan Allah momi ko fa na da ne kaza kaza.
Sosai ma kuwa. Na wanne?
In ka samu yara irin wannan, ya za ka yi musu to?
Ah, suna yi. Ai wato farko hajiya, abin da yake so ki gane.
Na'am.
Ki ga kamar ce miki din ana ba su waje su zauna. To sai ya zama cewa kuma akwai da dattijo, ba za a tura kanwan miji ta ɗauko gulma ko kanin miji ba.
E yara.
Ba irin yanzu da za a zo kanwan miji ta kashe aure ba ta ƙarya.
Ta kashe ƙwarai.
Tana gaya miki abu. Dattawa ne dama suna da mutanen arziki. Za ta shiga kwana biyu, sannan ku ina gajiya, to a cikin wannan gaisuwar da abubuwa za ta fahimci wani abu a gidan.
Masha Allah. In ma akwai matsala.
In ma akwai matsala. Kin gane? Shi ma dan ganin nasa da ake da magana da fuskar sa, to ba nan za a fahimci wani matsala da shi za a gyara.
Kaga ma tambaya za a yi a cikin yanayin halin da kuke ciki za a gani.
Ba sai an tambaya ba. Action action din su shi zai sa a gane wani abu. In tana jin daɗi da walwala, in ba ta ji, to a nan za a sani. So sai a gyara musu.
Haka.
In suka abin da shi ke tashi fice. Wani ɗaki wani ya zo shi ma zama zai dan uwansa, shi ma gobe idan ta zai wa dan uwansa. Saboda me? Saboda shi ma an masa, an tarbiyyantar da shi da sauransu. Ba za a taɓa zuwa a je a samu matsala ba. In girkin ne ma a gida bata iya ba, za a koya mata a nan gurin.
Haka.
Kin gane?
Haka ne.
So saboda haka ko da a gidanku ba baka dama ka girki ba, sau dai akwai wata rana ta makaranta, Lahadi ko Asabar, sai aka ba ma yaro izo, to gashi a je a mana tuwo, dan baban ma haka yake, kayan tukwanen mu da komai ma daban yake. Sai a ba mu waje mu je mu girki mu, komai namu da yake, ba ma taɓa na mutan gida. Saboda haka zaka je ka baro je koyi abin da yake akwai wani ko gidan matar wansa ne zai je ta koya masa girke-girke da makamancin irin waɗannan abubuwa.
Duk dai sai an koya maka.
Yawwa, amma yanzu sai ya zama cewa an nuna matar wa ma kishiya ce.
Gaskiya kuma
Sai kiyayya tsakanin kanwa miji da mata. To iyayen da suka yi wannan.
ga nisa da aka yi da iyayen. Za ki ga an yi aure ya ɗauki mata sai ya yi can da ita.
Yawwa.
Biki san me suke yi ba.
Kuma gidan ma ko makota babu. Gidan ko makota babu.
Ko ma biki san me ake ciki ba.
Kin gane?
Ungo kuma duk yara yara.
Yawwa, kuma na biyun su ya kamata a ce ki uwa.
Na'am.
Ki jawo yake a jiki. Idan kika ja ƴaƴanki a jiki, za ki san me suke yi, me al'adar su, me rayuwar su take ciki. Daga kirjinta zuwa ƙasa ta zuwa gashinta duk kin san me take. Duk in kika observation nan idan naki zai nuna miki san komai da suka cikin su.
Haka.
Ba yanzu sai ki ga mace yadda ta shekara da ba ta ma san me take ciki ba.
Gaskiya.
Ta bata da kawai da littafi da fim. Kin ga an zalunce ta.
An za gaskiya.
Ki kirawo yarinya ta zama kawai.
Inda wannan abun ba na zahiri ba ne.
Wanda ko saurayin ta samu ko waya take ta gaya miki abin take ciki.
Za ta gaya miki abin da take ciki.
In ma ya zo bai zo da zance na hakika ba, duk za ta gaya miki.
Ba za ki kyare ta ko ki gaya mata ba daɗi ba. Eh, yawwa, za ta yi to ai gashi gashi abin da yake akwai. Saboda haka to ai yaya me aka yi, ko kin samu wani abu? Eh wallahi ai wanne kaza kaza sauran sai, to kin san shi, eh abu ne din shi yake da shi, me ya ce miki? Wata da abu ne faɗa ta gaya mata ba zahiri.
Sai ta faɗa gaskiya.
Kin gane? Saboda bai kin buɗe mata ƙofa. Amma wata abu yana damunta. Kin gane? Za ki ga cewa wani uncle ɗinta ne yake ina kawunta ne ina yi mata watan banza, ko dan makotansu ne, ko wani yayanta ne, ko babanta ne ya ne mata, ba za ta samu dama ta gaya miki ba saboda ɗaura fuska da kyara da waɗansu abubuwa da kike mata mara daɗi.
Ko a unguwa matasa ko nan. Ba ki kawo ta jikinki ba.
Ba ki kawo ta jikinki ba. Kuma ki kawo ta jikinki, buɗe mata hanya. Ku zauna kuna tattauna ta san me take, me kike ciki. To daga nan zaka fara rayuwar yaro. Sannan kuma tun yaro yana kankani ya san kallo. Ba duka ba, ba zagi ba. In kika kalli yarinya, wata kalli yaro yana abu kika, to zai sha jinin jikin shi.
Bai ki daidai ba.
Bai daidai ba.
Tunda ka kin ga duk irin waɗannan su zagi su waye duk ba a yi.
Zai ce Allah baki haƙuri. Yanzu yarinya ya shekara 2 a yanzu idan kika zo kika ce ta yi wani abu, kika abin nan, ta san ta ce ka akwai. Allah baki haƙuri, in kin koya mata ka akwai. Saboda haka na daina. To wa ta sake yi ba. Kuma in kina cewa da yaro bari bari kaza, ga ya masa mai isa kika ce ya bari.
Na gane.
Idan kika ce da mutum bari, to shaidan ya fi bin sa. In kika ce idan fa kika yi kaza fa ga abin da zai faru.
A wani ɗan tsoratarwa.
Kina so? Yawwa, idan fa aka yi kaza kaza gashi. Yanzu kin ga da mu muna yara. Idan kika taho an nuna miki namiji abin tsoro ne wanda ba muharramin ki ba ko muharramin naki ma.
Gaskiya.
Yanzu babanki zai ga kayan jikinki. Amma ki ga uwa ta tura yarinya je ki gyara ɗakin babanki, haram ne.
Ba zai yi ba gaskiya.
Je ki kai babanki abinci ba tare da hijabi ko wani kaya ba. Daga nan shaɗa yake zuwa yake shiga. In ban da haka me ya haɗa uba da yarsa?
Me ya haɗa kaka da yarsa? Me ya haɗa kawu da wannan?
Babu ba hanya, tunda dai wani baya iya ɗauke idonsa abubuwa gashi ɗanci.
To duk uwa ce musabbabi. Hajiya, duk uwa ce musabbabi. Saboda biki koya wa ƴaƴanki tarbiyyar za ta kare kanta da maganganunta daga wa'annan mutane ba. Ko ki ga ma san kame man ƙato baligi, yarinya ta je secondary ko ta musa ta je uncle, sai a runguma juna, ai tsalle a rungume shi.
Ko a ce wannan kazin ɗinmu ne kaza duk ba ki kula ba.
Kullu imagine. Eh, ko ta hogin babanta, ko ta hogin kawunta, ko ta hogin din waye dai, daga nan sai shaɗa ce ai kaza kaza, ai kaza kaza, yana zungurar ka. Wani bai niyyar shaidanci ba, ta ranga da wani uban ƙunshi ya ce karama, ta ranga da kafa ta yana gani.
Haka. An musu wallahi ko wasu yara da na gani su ma ne wa maman su faɗa wallahi.
Oh to
Wato yara ne ba su fi shekara 7, ɗaya ce ta shekara 10.
me yawa kyakkyawa ce kuma.
An yi musu wani kwalliya, an sa mata gashi.
An yi sa duwatsu
Yanzu yarinyar ta kai kamar shekara 10 a ce ba za ki sa mata ɗan kwali ba.
Yau.
Ba ɗan kwali akan ta kuma suna tafiya da maman.
balle hijabi.
Sai wani dan wani abu da aka sa irin kamar riga ce aka yi mata irin hannu haka. To yarinya ita ce ko ita take jin kunyar shigan ne, sai kiga tana dan daga abin tana son ta dora a
To.
To kin gani?
kanta.
To ku kuna tare baki hana ta ba.
Wani irin ɗinki biki ga abu bai yi kyau ba, na yi mata magana
To kin gani?
To
Ta tashi cikin wannan
ce kai.
in wani ya gaya mata ta yadda
al'adar.
Na ce gaskiya wannan abin da kika yi wa yaran nan bai kamata ba.
ga uwa bata. Good.
Ni sai da muna gida mu fa ko kwalli ba a sa mana, ba a sa maka kwalli, ba ka sa jan baki.
Hajiya,
Ba.
Da fa sai za a je unguwa za a sa miki ɗan kunne sarƙa.
kunshin nan da muke yi al'adar Sudan ce da Maiduguri. To bari in gaya miki, in zaki shekara 1000 malala kan tinkiya baki aure ba ke saki ƙunshi ko ki sayar ko ki sa jabaki ko ki sa jagira ba.
Ni dai a gida na san maman mu gaskiya tunda ba daɗewa aka yi ba ma masu sa kwalli.
Har a yanzu in zaki shekara 100 'yan Sudan su suke ƙunshi da muka koya ko? To wallahi ba zaki ba.
Sai kin yi aure.
Sai kin yi aure.
Tunda abu ne na kwalliya.
Wani za a yi wa ko? Kin gani?
Wannan
Eh, sai a ce
Wanda yake
za a yi mawa,
karuwanci.
mai gida.
shi za a yi mawa.
To sai a ce miki karuwanci.
Subhanallah.
To muku a nan sai a dora. Yanzu dan Allah ba da dubu da sunan shi ne ko wani tsafi ko wani shaidancin na daban. Yaya za a yi kiga yarinya a shekara 2 a rafin ɗinta? Kin mata kwalliya, kin gyara mata, kin no ƙunshi mai kyau, sai kiga mutum ya ɗauke ta ko mai gadin gidansu ko an ko sai an fara shafa ina ka yayi
Gaskiya.
Yana ga ƙunshi yayi kyau ne to shi akwai dalilin da yasa yake shafawa.
kyau. Sai shaidan ya shiga ya diga cewa ai koyi haka, dan shafa ka ji, dan shafa ka ji. Daga nan sai shaidan ya shiga zuciyarsa.
Subhanallah.
Daga ya shiga zuciyarsa shikenan kin haifar da barna.
Gaskiya mu dai da ƙunshi sai sallah sallah.
Kuma ai ba irin wanda muke ba.
Dungulmi ko
Ai ba yau
Dungulmi muke yi.
ake yi.
dungulmi ake yi, eh.
Mu na ku dungulmi ake yi kenan.
Shi ku wannan very attractive.
Dungulmi ake yi.
Hajiya, wannan yana ɗaukar hankalin al'umma.
Mu dai ana mana mai lagam.
Kin gane? Yana ɗaukar hankalin al'umma. In ta miki haka da hannu, ko mata aure ce, ma ba takka bace ta cuce ka.
Na'am.
Sometimes zaka ga Allah ya ɗora wani bala'i a ciki, sai ga kana sha'awarsa.
Gaskiya ne.
Ka gane? To kaga kai ba muharramanta ba ne. Ba ka da wata alaƙa da ita, kamata yi shi wanda aka yi domin sa isa ne. In kin yi a kafa ki kin sa safa, in kin zauna yana ganin kafa ki sai sha'awa ta kama shi, kuna hira yana jin daɗi.
Gaskiya ke ko tunda baki da kowa ki haƙura.
Ƙanshin turaren wuta yana buga shi, ga kafa ki ya gani, sai sauda ta kuma kulluwa.
Ga kitso wataƙila an ɗan ja ɗan kwali an yi shi mai star.
Ga kitso. To amma kin zo kin kama kin je kin yi wani wajen da ba zai yiwu ba. Shaidan sai shiga tsakaninku da shi, sai ya kwafa kwamba.
Gaskiya ne. Haka.
Wata ran tun baki gane ba sai ki gane. Sai shaidan ya zo ya daura aure. Wanda za ke baki da niyya ko shi mutumin bai da niyya, amma lokacin shaidan ya daura aure. Kin ga wannan tarbiyyar da muke wa mu ba alheri bace. Mu daina wa yara ƙanana wannan kwalliya.
Gaskiya wata kuma ba ma a sati biyu sai an yi ƙunshi an yi wa dan ma ana hana su a makarantu.
Mu daina wa wa'annan yara gaskiya, gaskiya
Ana hanawa.
Ki ana musu kwalliya la ko gidan biki kika za ki ga ƴan yara ƙanana an musu ɗinkuna sun mammatse jikin su yara
muna cutar da su. Kin gani? Eh, yawwa.
To ma almas da ina ake zuwa gidan biki da yara?
ƙanana. Wallahi. To ba ma a zuwa wallahi yanzu.
To ita da kanta uwar yaushe ta fita?
Barantana har ta tafi da 'ya'yan gidan biki.
Sai fa juma'a zaki wa kwalliya ki tura shi gidan kawu, ki tura shi gidan wannan, ki tura shi gidan zumunci sai juma'a.
Na zumuncin nan ba a je a gaishe gaishe.
Kuma in gurin.
Yaushe ne ma zaki wa yarki ma kullum ki ce je ki tana fita waje daga makaranta sai gida. Sai sati za a tura ta gidan ɗan uwa.
Sati da wannan zumunci ne da ranar Juma'a.
Ke kuma sai ki wata 6 ba ki fita ba. In zaki tuma sai da daddare.
Gaskiya. To ni yanzu akwai amaryar da aka yi biki ma ta yi wata
Kina ji?
Sai dare
ɗaya cir bata fita ba.
za ta fita, amma amarya sati 2 ta fara fita.
Yau na sati biyu da daga amarya ma an kai ta yau washe gari duk sun fita ba sa nan, an je gidansu ba sa nan.
Ita da mijinta zaki gansu kwal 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 kwal.
Kina ji? Sannan yawanci izo ya zama kin ga duk irin wa'annan abubuwa.
Abin da an lalata shi wallahi. Allah ya rufa
Na'am.
Kin ga duk TV uwa ce ta jawo. Shi kuma uba hakkinsa idan lokaci yayi ɗanka ya fara tasowa, to uwa yanzu na gama na aiki kai kuma naka ne.
ya sa to rana ka
Ka ja shi zuwa masallaci.
Haka. Sallatin
sallaci
Ka ja shi ku zauna cin abinci, ka ga ya yake cin abincin shi.
ba.
ku ci tare ma, tare ake ci, haka ne.
Wanda da iyayen mu abinci suke zuba kowa ya ci. Laraba kin ga har suna irin wannan. Ku ci ka ga ya haɗama yake yi, yana cin naman gaban wani, yana kwashe abincin ya fi na kowa, yaya yake sai ka seta shi.
Haka ne.
To amma yanzu sai ya zama kowa zuwa wasu abincin shi kama gaban shi.
Kaga ba za ka gane halinsa wannan
Kuma wannan
Ɗakin ma
ɗabi'a ta wannan.
haɗuwar yana sa zumunci.
daban-daban aka ci.
Na uku, laifin iyayenmu mata shi ma babba.
Na'am.
Kin ce ke kika san kasuwa, ke kika san makaranta, Ke kika san menene so kamata ye a ce mace, ni dai ban taɓa ba da goyon baya mace karɓi kuɗin cefane ba.
Cefane.
Ki bar shi ya je ya cefanansa.
Da ke.
Gaskiya ni ma ban san kuɗin cefane.
Ki daina batun da, yanzu ma ana yi.
To Allah ya sa a koma haka.
Yawwa. Saboda haka ki bar shi ya je ya cefanansa, hajiya.
Gaskiya.
Ya san tsadar kaya.
A dashi ta gida a ɗanyi adashi.
Ya san arha kaya.
Ƙwarai.
Kin gane? Sannan kuma shi ya san inda zai je ya siyo.
To ai mai kai a ba su kuɗin cefane ne, malama, yasa ake saka musu kuɗin ba a ba su isasshe su je su ƙarata ba.
In kin fita, ni ban yadda ba. My sister, ke san wani abu da ya faru?
Ai da ne aka ci riba cikin cefane ba yanzu ba.
Sister ta ana bata shekara 30 da ta wuce ana bata 30,000 kuɗin cefa ne. Na ce mata ki daina karɓa, ya bata dubu, na ce ban yadda ba. Ah hajiya, ai kaza kaza, na ce ni sai bar kuɗin makarantar ya da waye wanda sai bata. Na ce a'a, ta riki. Aka zo tun ana samun riba sai aka zo ana samun faɗuwa ba wannan ƙarin ba ka
A'a, yanzu faɗuwa ake yi.
Kuma ba zai ba.
samun sa.
Ba zai yi ba.
Kuma ba zai yi ba, kuma ya ƙirga kin saba shi a haka.
Kina ji? Sannan ke kika san hanyar makaranta.
Zai yi ba.
Aikin ya miki yawa.
Za ki kai 'ya'ya makaranta.
Ga girki, ga kasuwa, ga waye, ki bar wa
Shi sa taron man an kira wasu mazan ba sa zuwa.
Taron iyayen yara iya uwa ce.
ubansu.
To kin riƙe kin yi kankan an baki mota kina ta yawo a gari.
Hajiya, saurare nake ji. Idan ya ɗauki yara ya tafi kai su makaranta, ta madubi zai kalli al'adar kowa, ta maganar su zai kalli al'adar kowa, zai tarbi tarbiyyar su.
Suna ciki suna hira.
Ko daga madubi ko da ya zai faci wanda mafaɗaci ne, wanda mahandimi ne, wanda ya karatun sa yake, wanda tarbiyyarsa take.
Wanda kike
Haka dai.
Kamun ku je makaranta ka fahimci wani abu akan 'ya'yanka.
‘Ya'yanka gaskiya.
Idan ka je ɗauko su, za ka fahimci tarbiyyar yaran nan kuma zan ko matar. Kin gane? Kuma kan ku manta fa yara sun fi jin tsoron ubansu miji fiye da uwarsu mace.
Fiye da uwa gaskiya ne.
To yanzu kin zo kin raba, kin ce ke kika san hanyar makaranta, kin raba tsakaninsu da uban.
Gaskiya ba tanya musamman fita ke da wuri ma.
Kin gani? Ba hanyar da zai san me ƴaƴansa suke ciki.
Don kafin ya dawo ma sun yi bacci.
Kin gane? Idan ya tafi, kin gane?
Sun yi bacci.
Idan ya fita yana office, idan zai ɗauko yara a makaranta ya san time ɗin. He must go, dole ne ije ɗauko su, ya nemi so zai ɗauko ƴaƴansa daga makaranta. Ya san hakkin sa da Allah ɗora masa, ije ya ɗauko ya zo ya kai su gida.
Gaskiya ban da yanzu.
Kin gane? Sannan kuma ya san cewar hakkinsa ne ya kai cefa ne gida. Me yawa sai cefa na lokaci ya tafi da shi je ya kai.
Kaga in yi tsada ma shi zai ƙara wannan.
Shi ne matsalar ta ce.
Kin san me? Gantalin ma nasa idan lokaci yayi bai da abin yi, sai yawon gindin bishiya, sai yawon tsogwame da gulma, sai yawon zance da 'yan mata, sai tafiya dandali, sai teburin mai shayi.
Sai bari mai shayi.
Amma idan ya san akwai assignment ɗin da Allah ya ɗora masa, kin gane? Saboda haka zai ɗauki yayan ne kai su makaranta zai dato. Saboda haka duk abin da kika sani tarbiyyar ƴaƴansa kuma ya sani, kuma soyayya tsakaninsa da ƴaƴansa za ta shiga. Amma yanzu gani yake ba ruwansa, ƴaƴanki ne, ke zaki musu.
To, Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, shirin wannan rayuwa kai tsaye. Kafin mu ɗora za mu je ga Hamisu Musa Sidi domin mu ji rahoton Khadija akan wannan shiri da ya gabata na jiya, domin mu ji su ma al'ummar gari me suke cewa game da wannan batu da muke tattaunawa.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu fito ku sai ta tashar don mu karuwa. Allah na saka kalikina.
Ma sauraro, ta cikin shirin wannan rayuwa duka dai akan maudu'in da ake tattaunawa yasa muka shiga unguwanni muka jiyo ra'ayoyin wasu al'umma, ko menene ra'ayinsu akai?
Yawaitar mutuwar aure a wannan zamani abubuwa ne gaskiya masu yawa, amma na farko akwai lalacewar tarbiyya da kuma ɓangaren neman shi kansa auren. Idan ba a tsaya an zurfafa bincike ba a kai, baka san wace ce ka aura ba, ko kuma ita matar ba a yi bincike akan shi waye wanda za a aura din ba. Ya kamata a ce an tantance, an gane wa meye halaye na ita ɓangaren mata da kuma ɓangaren namiji. To wannan abubuwan gaskiya ina ganin suna daga cikin abubuwan da suke kawo yawan mutuwar auren da kuma son zuciya na mutanenmu. Yanzu sai ka ji mutum ya ce sai yar mai kuɗi yake so zai aura, ko kuma ita ma yarinyar, wato mutumin da yake da abun hannunsa ya taka wasu wani matsayi na rayuwa. To idan aka yi rashin sa'a ana zuwa zaman ba zai yi kyau ba, sai ga an fara tafiyar lamarin ya gurgunce.
A nawa ra'ayin ina ganin idan aka yi magana akan abubuwan da suke jawo Matsalar yawan mace-macen aure a yau, to ina ga idan muna so mu adalci za mu kalli abin ne ta fuska biyu. Ina nufin ta ɓangaren mata da kuma ɓangaren su kansu maza wanda ragamar auren take a hannunsu. Idan muka fara kallo ta ɓangaren mata, daga cikin abin da yake jawo wato mace-macen aure akwai rashin tarbiyya. Za ka auro yarinya baka bincike ba, ba ta da tarbiyya, ta zo gida ta zo ta fara nuna ma abu na rashin tarbiyya da kuma wato rashin haƙuri. Duk sanda za a ɗaura aure zaki ji ana ta gaya wa yaran sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri, ba sa gane me ake nufi da wannan haƙurin. To dole fa akwai buƙatar a yi haƙuri, musamman yanayin rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Maza yanzu suna ƙoƙari, magana ta gaskiya, rayuwa abubuwa sun yi tsada, komai ya ninninka kusan sau uku ko sau huɗu. Saboda haka dole akwai buƙatar mata su dinga haƙuri, sannan kuma kar su zama masu rainuwa, kar su zama kuma ba sa gode wa mazajen su bisa ga abin da ake musu. Idan muka dubi su kuma ta ɓangaren mazan, tun da farko ya kamata kamar yadda ake ta ƙoƙari wajen kafin a aurar da yarinya akan kai ta makarantu ko gun iyaye mata su dinga nuna mata me rayuwa aure. To ya kamata fa lalle mu ma a wannan al'ummar tamu a samar da wani tsari wanda maza za a dinga gaya musu me rayuwa aure, me auren. Da yawa wasu suna yin auren ba tare da sun san ma me auren ba, sai sun shiga kuma sai su ga rayuwar ba yadda suke tunani ba. To kafin a je ko ina sati 2, sati 3, wata ɗaya, sai kiga an fara wallahi tallahi. Sannan kuma ya kamata fa lalle iyaye su dinga shiga ciki. Wani lokacin wani auren yana mutuwa, idan kika bibiye abin da ya kashe auren sai ki ji ba wani abu ba ne wanda ya taka kara ya karya. Akwai aure da dama da na sani wani auren ya mutu akan ashana, wani akan magi. Bai kamata ba idan da iyaye suna shiga cikin lamarin ba za a dinga samun irin wannan matsaltsalin ba.
Ta yanayin rayuwar da ake ciki yanzu, wani fannin kuma salata abokiyar zama ce, sai kiga auren dai a nan ya samu tangarɗa. Wani fannin kuma kamar yaro idan ya samu wata larura haka, idan aka rubuta masa kuɗin magani, wani namijin ba shi da halin biya. To irin wannan ka ba shi da lafiya ba a biya wannan kuɗin ba, zuciyarka sai ka ga nan a nan dai an samu rasuwar auren.
A ra'ayina ni dai gani nake abin da yake kawo mace-macen aure a wannan zamani rashin haƙuri ne daga mu matan ga mazajen. Shi namiji ya fita ya je kasuwa ya dawo bai samu ba, zuciyarsa a zafi take. Ke kuma mace da kike gida, maimakon ki yi haƙuri abin da Allah ya bayar aka samu, sai ki taya namiji, zuciyarsa dama shi ma a zafi take, taki ke ma a zafi, ke ba a samu an kawo miki ba, shi ma kuma da ya fita bai samu ba, shi ma zuciyarsa ba daɗi. To maimakon mu haɗu mu rufa wa kai asiri a zauna lafiya, sai dai a yi faɗace-faɗace, kowa zuciyarsa a kusa. Shine abin da yake kawo mace-macen aure.
Masu sauraro, kun ji yadda ra'ayoyin al'umma ya kasance a cikin shirin wannan rayuwa. Khadija Rabi Indabawa, sai kuma gobe da yarda Allah za ku ji mu da ra'ayoyin wasu.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa.
Ni ko rabi rabi ban yi ba.
To Hajiya kenan ba, barka mu da dawa a cikin shiri, kuma kun ji a batu da wakiliyar Khadija Rabi Indabawa ta ɗauko rahotanni ga al'ummar cikin gari, su ma abin da suka faɗa kenan. Kusan dai duk abin da muke ta faɗi su ma abin da suke ta faɗa kenan, zamano an samu tarbiyya yadda za a yi wannan. Hajiya Sa'a, duk da kamar da kika ce ko rabin rabi biki ba.
Ko kwata.
Ko kwata dama. To ai wannan lokaci zuwa lokaci, gaskiya ne, lokaci zuwa lokaci, tunda za ku ƙara dawa, ba wai zuwa ɗaya za a rinka yi ba. Wasu lokutan kuma an kwashi wasu lokutan sai a ƙara dawowa a ci gaba da tunatarwa. Hamisu, ban sani ba ko kana da tambaya tunda lokacin ya cin mana ga manya-manyan bakin namu.
Eh, tambayar guda biyu ne kawai, guda biyu ce, kuma duk wacce ta faɗo a ciki, Malama Baraka ko ita Hajiya Sa'a din
za su guda biyu ce sai ka yi kowa ya
Ta farko akwai batun da kika yi, Hajiya Sa'a, wanda kin ƙarfafa akan abin da ita Hajiya Baraka ta faɗa tun ajiya, wato irin wasu abubuwa da matan za su wato kula da su, 'yan matan za su kula da su iyayensu suna yi, ta hanyar misali tarban miji da yadda za a kawo masa abinci da dai sauran abubuwa da aka lissafo. To kin san wasu lokuta akan ce ba a son wato yara 'yan mata ko 'ya'ya su dinga ganin irin wato irin abubuwan da su mazan su iyayen suke faɗa, suke zama suke 'yan soyayyan nan dai da ake yi misali. To shin Yawwa, to shin tunda wannan abu ne wanda yake a ɓoye kuma ba so ake ɗin su dinga gani ba, to ta wace hanya Su iyayen za su nuna musu irin kalamai ko kuma wasu abubuwa wanda za su ɗauke wa miji hankali yayin da suka keɓance, ta wace hanya za su samu?
ake ɓoye?
To alhamdulillah.
Tambaya ta biyu, tambaya ta biyu, su mazajen to.
Akwai ta amsa wannan ɗin saboda lokaci.
Ni kaga yanzu akwai wata kanwata, Allah ya jikanta da gafara. Saboda irin abin nan yadda suke yi, kaga dai ba fitowa suke zahiri ba.
Na.
Amma idan ya ce, "Ah, hey, mama, I love you," jiga jiga, kaga yadda fa ake abubuwa. Saboda me?
Eh, a wasan ji.
Saboda yadda take kyautata miji ta gudun bacin ransa. Komai Alhaji kaza, Alhaji kaza. In shimfiɗarsa ce, Alhaji.
Da kansu ba yaran zaki suna ce a akwai ƙauna mu ke da abba.
Idan kwanansa ne, ba wanda ya sai taɓa. In cokalinsa ne, babu wanda ya sai taɓa. Ka gane? Duk wani abinsa kaf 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 a cikin tsaba.
Na gane.
Idan ya dawo, kamin ya dawo an gama abinci an shi take tsaya da kanta, ga masu aiki sai mijinta sai ta kai mijinta. Ana gama masa abinci aka zuba a cikin abu, za a sa abu a rufe, a ɗauka a sa a plus a lulluɓe, a tafi aje ajiye. Ta yi wankanta, ta fece, ta ado, yana dawowa ta gama fa da yara. An ɗebo yara ga makaranta sun zo.
Haka.
To na wanda yake na sama zai kula da ɗaya, wanda zai kula da ɗaya. Ta ba musu abinci sai ta tafiyar ta. Tun ta je ta zauna tare da mijinta ya ci abinci, suna hirarsu, ba
Ta hira.
To wannan abin da ke so, ta yaya za a yi 'yan matan su sani?
ɗan iskan da ya zo matsa musu. Eh, what I'm saying, ai za ka gane kenan.
Za ta gaya musu? Eh,
Idan ta je suka je suka zauna, za su ci abincin su su sha su, in ba kiran ka aka yi ba, ba wanda ya sai je wajen.
Haka.
Shi so ke faɗi wani wannan kuma akwai lokacin da
To wai mama dan Allah,
Gane.
ake koya mu.
wai mama dan Allah, me kuke yi ne?
Shin za ta zaunar da su?
Sai ta ce "I love you," wujiga wujiga.
Yawwa.
Sai a sheke dariya, "Mama, I love you," wujiga wujiga. Ta ce to ai gashi gashi.
Eh, haka.
Idan ya dawo ban san da bai dawo ba. Ya samu ciniki? Bai samu ciniki ba?
To.
Ya samu bacin rai? Bai samu, dole in je in zauna in kwantar masa da hankali.
To lokacin ya cin mana, sai dai mu yi haƙuri a shiri na gaba.
In ba shi abin da ya kamata ka yi ke.
Ban sani ba a gurguje cikin sakanni.
Wace rawa shi kuma miji zai taka?
Eh, sakanni bari Baraka ta amsa mana.
Wace rawa miji zai taka?
Ai gobe to zaka ji wannan gaskiya, saboda gobe ce ranar da za a faɗa abubuwan da ya kamata a ce shi ma namijin
Duk akwai su.
Allah kai mu gobe za a baje kolin wannan
ya zama na an yi wannan. Insha Allah gobe za a yi baje kolin tsakanin iyaye maza da iyaye mata da kuma irin nauyin da ya kamata a ce yawa.
iyaye mata yadda za su yi ‘ya'yansu su gani har su ɗauka su je gidan mazan su.
Kwarai.
Saboda ai magana ce
Insha Allah.
Ko ba shi ake so ka gane ba.
ake akan ƴan magana ake akan ƴan mata.
Wallahi ana yi.
‘Yan mata ya za su yi su koyi.
Kuma su maza ana ɗaukan su a kai su masallaci.
Eh,
Yawanci kuma duk bayanan ku ya ta'allaka ne akan mata, ƴan mata da irin darasin da za su ɗauka in sun je.
Yanzu wallahi wanda ke gaya miki gaba ɗayan ƴaƴanta a gidan mijin suna zama taurari.
To shi kuma ai namiji uba shi ma akwai gudunmuwar da ya kamata ya bayar.
Eh, to gobe insha Allah za a ji gudunmawa.
Ya gudunmuwar take?
Wallahi da tsafta da kulawa da abubuwa, duk ƴaƴan da suka yi aure ba wanda ya samu feluwa.
Za a ji gobe insha Allah. To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, kuma insha Allah kamar yadda Hamisu yayi wannan tambaya, gobe da izinin Allah akan ta za mu fara, su ma yadda iyaye maza za su ba wa ƴaƴa matan gudunmawa.
Da kwalliya.
Ai ba wai iya kadai ƴaƴa iyaye mata ne suke ba wa ƴaƴansu gudunmawa domin su yi aure ya zama na an samu daidaito, su ma mazan akwai gudunmawa da za su ba wa ƴaƴan, ɓangaren maza da ɓangaren mata.
Na'am.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe ne Allah ka gafarta mana.
Hadda na surka. Amin ya rabbil alamin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin. Amin. Amin ya rabbi.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin ya rabbil alamin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbil alamin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Da mummunar kaddara. Amin ya rabbi.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma'aikatanmu baki ɗaya. A madadin su kansu wannan babban ƙungiya haɗin gwiwa wato Markaz Khulafa'ur Rashidin tare da haɗin gwiwar wato Amwa a matan musulmi na Afirka wanda suka samu damar shigowa cikin wannan shiri domin su bawa al'umma gudunmawa, muna godiya. Allah ya mai da ku gida lafiya. Malama Baraka da Hajiya Sa'a na Ta'ala Kurawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin.
Jagoran shirin Ahmad Garzaliya ku da kuma abokin tiritiri wanda kai tsaye kuma yake sada ni da ku,
Hamisu Musa Sidi.
To Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu ta lafiya.
A shirin mun warware bayani.
Zamani Kamo da muryar zamani, ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to sai ta tashar don mai karuwa. Kowanne irin batu gare ka.